To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewar mu tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi mutuwar Presido na cikin shirin fim ɗin Labarina, kun ji gaskiyar abin da ya tabbata, kuma ga gaskiyar abin da ya sa aka ce Presido ɗin ya mutu. Tirƙashi, asiri ya tonu, ko kuma a ce asirin Kilishi ya gama tonuwa fa gabaki ɗaya a cikin shirin fim ɗin Labarina. Haƙiƙa mai martaba Sarkin Gabas ya yi Allah wadai da abubuwan da suka aikata wa Presido, kuma ya yi Allah wadai da rayuwar da Kilishi take aikata shi a cikin Labarina. Kilishi haddasa hannunta aka wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a cikin shirin Labarina a wannan sati. Amma don jin hukuncin da mai martaba zai ɗauka akan Kilishi akan mutuwar Presido ɗin, ku ƙara gyara zaman ku tsaf, masu sauraron mu kuma masu kallon mu a koda yaushe. To masu saurare, kafin mu nisa da ku da zance, kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Presido ya faɗi wasu abubuwa muhimmai, saboda ya faɗi gaskiya ne suka masa turin jeka na yi, ma'ana suka masa turin jeka ka mutu. Saboda duk inda ake neman mutum mai hankali kuma mai nutsuwa kuma mai faɗin gaskiya, Presido ya kai a kira shi da wannan layi. Haƙiƙa mai martaba Sarki Gabas ya nuna wa Kilishi ɓacin rai ƙarara bisa yadda ya fuskanci akwai saka hannunta a mutuwar da Presido ya yi, saboda mutuwar da Presido ya yi ba mutuwa ce ta Allah da Annabi da yi ba. Shi ya sa mai martaba sarki ya ce ya zama dole sai an tsananta miki. Amma kuma daga bisani Kilishi ta yi wani abun da ta sani ba, ta san Sumayya za ta dawo gidan Abba Galadima ba, shi ya sa ta sa aka kashe Presido. Bayan ta ji ana yunƙurin dawo da Sumayya gidan sarauta, hakan ne ya sa baƙin ciki nan ma ƙara kama ta kamar ta bindiga, saboda ranta ya gama ɓaci sosai. Ta ce in dai tana numfashi kuma tana raye, Sumayya ita da gidan nan har abadan abadan abada. Ta ce ko gadon uwarta ne ko na ubanta a gidan, sai dai fa a siyar a tura mata da rabonta, amma ba wai ta ƙara dawo musu gidan sarauta ba. Gidan sarauta ba gidan talakawa ba ne, gidan sarauta ba gidan fakirai ba ne, gidan sarauta ba gidan gajiyayyu ba ne. Wannan furucin ba na kowa ba ne ba face furucin Kilishi da take yaɓawa Sumayya baƙaƙen kalamai, wanda take nuna wa gidansu ba fa gidansu da su da suke ƙananan masu hali kuma suke ƙannan almajirai za su ce za su haɗa alaƙa da gidan sarauta. Abba Galadima ya nuna wa Kilishi ɓacin rai ƙarara bisa yadda ya so ya dalla mata mari a fada, bisa yadda yake nuna mata babu ruwanta daga sharrin matarsa, babu ruwanta da shiga shirgin iyalinsa. Ya ce da ita babu ita babu matarsa, amma kuma idan bata ji bari ba za fa ta ji hoho. Wannan furucin na Abba Galadima ne bisa yadda yake faɗa wa Kilishi, yake ce da ita wannan abun da yake so ya gaya mata, magana ta ƙarshe da za su yi da ita, ya ce ta fita daga harkarsa gabaki ɗaya. Mai martaba amma bai ba shi goyon bayan hakan.